Gombe tsohuwar masarauta ce wanda take ta kai kusan shekara 200 da wani abu. To mu a nan masarautar Gombe tun daga Buba Yero zuwa yau, hawan sallah misali ne kaman yadda ake tafiyar da yaƙi da. Za ka ga an yi ɗamara, an riƙe takobi, mashi ana riƙe da shi, ana tafiya ana alwashi. Wannan ana kwaikwayon yadda ake tafiyar da yaƙi ne. Tun da yanzu ba yaƙi, to wannan shi ke nuna wa na baya su san cewa magabata ɗin ga halin da suke yi da. Yawancin masarautu a bukukuwan sallan su na koma baya saboda zamani ya riske su. Amma mu yanzu alhamdulillah a Gombe a kowane shekara ana inganta abun fiye da ma tunanin mutum. A lokacin Sarkin Gombe Abubakar ana hawan sallah, amma lokacin akan shigo da hakimai a yi sallah tare da su, amma bukukuwan sallan taƙaitattu ne. Muna tafiya, Allah shi ya wa Sarkin Gombe Abubakar rasuwa, muka dawo kan Sarkin Gombe Shehu, Allah rahamsa masa. Allah da ikonsa, da muka samu jiha, sarki ce to yanzu ya za mu yi, gashi mun samu gwamna, maimakon a yi hawan daushen sai a tafi, sai aka kashe hawan daushen. Washe gari an yi gaisuwa, da yamma kuma sai a tafi gidan gwamnati a je a gaida gwamna. Wannan shi muka yi ta yi har lokacin da shi Sarkin Gombe Shehu Allah masa rasuwa. Sarkin Gombe Abubakar na uku ya kawo canji mai muhimmanci a Gombe. Da babu hawan Tudun Wada, yanzu akwai. In ka duba yanzu bukukuwanmu na Gombe, in an fara daga sallah za ka ga kusan sati guda za a ana bukukuwa daban-daban, wanda yake da cikin kwana 2 muke gamawa. Amma shi wannan sarki ya kawo ci gaba, ya faɗaɗa abin. Bayan ya faɗaɗa abin kuma ya faɗaɗa hakimai. Da hakimanmu duka da muke da shi na karaga ba mu fi mutum 40 da wani abu ba. Yanzu muna da hakiman karaga kusan 200 da wani abu. Wannan sarki shi ya faɗaɗa abin, ko ba ya tsaya ba, kullum ƙara faɗaɗa abin yake. Saboda masarauta ta zama ingantaccen masarauta, wanda yake masarauta mai tarihi, ana kuma buƙatanta. In ka ga hawan sallar da aka yi, muna da bata kusan 80 da wani abu. Wannan duk hakiman karaga ne. Akwai hakimai masu ƙasa a ciki, amma dai masu karaga ɗin kusan mutum 80 da wani abu. Kuma ba wanda yake hawa ƙasa da doki 15. Maimakon da sai hakimai sun shigo, yanzu da yake hakimai ba su shiga, wa'annan hakiman da sarki ya ɗin duk suna. Muna cewa giwan sarki. Giwan sarkin nan ya haɗa da dokin sarki, zagagai, 'yan baka, 'yan bindiga kusan mutum 70. Duk waɗannan 'yan batan sarki ne. A bayan masu bata ɗin za ka samu 'yan lifida, ba su kasa mutum 100 ba. Wa'annan da nake lissafa maka duk yawancinsu a cikin dawakan da sarki yake ɗaurewa a can suke fitowa. In ka ce maka hawan sallah, ai ka san sallar idi ake tafiya. To hawan daushe kuma maimakon a bar hawa ɗaya, mutane kuma suna son su ga sarki, su ga dawakan sarki, su ga abubuwan da ake, to sai aka ƙirƙiro da hawan daushe ɗin saboda a nishaɗantar da mutanen gari. Kuma a nuna mutane cewa al'adarmu nan tana nan kamar yadda akan santa, mutane suna tare da sarki, kuma suna bibiyan sarki, kuma suna son sarkinsu. Hikimomin da suke cikin hawan sallah kamar tunatarwa ne. Bukukuwan sallah suna cikin tsarin musulunci ai. Shi yasa in lokacin ya yi akan ce to a fita idi, a tafi a je a yi sallah, in an tashi a canja hanya. Amma in ba a yi wannan hawan ba, ba a hau dokin ba, ba aka je aka yi nishaɗantarwa, sai ka ga sallan kamar lami ce. Hikimomin da suke cikin hawan sallah kenan.